وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ويقول بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. ويقول وأما الزبد فيذهب جفاء. نعم، من فضل ربي، ليس بحولنا ولا بقوتنا ولا بشجاعتنا ولا بكثرة علمنا ولا بفصاحتنا في الخطابة، ولكنها السنة تشق طريقها، ونحن نمشي بعدها هكذا كالذي يعشم، نمشي بعدها وتسبقنا إلى القرى، تسبقنا إلى المدن.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايك يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya raya mu zuwa ga wannan rana, wato rana ta Laraba kenan, 9 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, a wacce kuma ta yi daidai da 18 ga watan 8, wato August kenan, shekara ta 2021 miladiyya. Ba don komai ba muka tsayi a nan wuri sai don ci gaba da gabatar da takaitaccen karatu ko kuma tunatarwa da faɗakarwa da tsoratarwa daga bidiyoyin shekara. Allah Maɗaukaki ya ƙaddara mun yi bayani akan bid'ar murna da sabon shekara, sannan mun yi bayani akan bid'ar da ake yi ranar Ashura, wato bid'ar da 'yan Shi'a suke yi ta tattaki da kuma nuna alhini da kuma zagin magabata na ƙwarai a cikin wannan rana. Sannan mun tsoratar daga gare ta, kuma mun bayyana maganganun malamai akan wayannan gaɓoɓi da muka yi bayani. Sannan kuma Allah Maɗaukaki ya hore mun yi bayani akan bid'ar nawasib, wacce take bid'a ce ta farin ciki. Wato su wayannan nawasib mutane ne wanda suke daga cikin khawarij, mutane da suke daga cikin khawarij, manufa 'yan boko haramun kenan a wannan zamani, ko na ce a cikin Najeriya, ko kuma na ce da yaren da 'yan Najeriya za su fi gane khawarij da su. To almuhim, wayannan bid'o'i guda biyu suna daga cikin wayanda bid'o'in wayanda suke dangantuwa zuwa ga musulunci suke yi. Wannan rana ta Laraba, wacce ita ce rana ta 8 ga wata, afwan, rana ta 9 ga wata, 9 ga wata kenan, yau ne ranar Tasu'a, kamar yadda kuma gobe Allah ya kai shine rana ta Ashura. Mun yi bayani cewa za mu yi magana akan falalar azumtar wannan rana, za mu yi magana akan falalar azumtar wannan rana ta Ashura. Sannan Allah Maɗaukaki ya sa mun karanta hadisi guda ɗaya, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda gare su da shi da mahaifinsa. A Maganar da muka yi akan bid'a ta mutanen Nawasib mun karanto ne a Hausa, to amma maganar tana nan a cikin Majmu'atul Fatawa, inda aka tattara fatawoyi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, a cikin mujalladi na 25, shafi na 309 zuwa shafi na 310. A Sheikh Hamud bin Abdullah At-Tuwaijiri, Allah maɗaukaki ya ji kansa, a cikin wannan littafin nasa wanda nake nakalto wayannan karatuttuka daga ciki a taƙaice, bayan yayi magana akan bid'a ta 'yan Shi'a da suke bayyana bakin ciki da kuma a sanya baƙaƙen tufafi da kuma ainihin zagin magabata na ƙwarai da kuma yi wa fuskokin samari da sauran ababe da suke nunawa na baƙin ciki. To malam Allah ya ji kansa sai yake cewa wa hadha mukhalifun li shar'illah, wannan abin da 'yan Shi'a suke yi a ranar Ashura ya saba wa shari'ar Allah maɗaukaki. Faladhi amara bihi Allah wa rasuluhu fil musiba, abin da Allah da manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi suka yi umarni da shi a yayin saukar musiba, a in kanat jadidatan, idan ta kasance wannan musiba sabuwa ce, manufa da yau za a ce wana naka ya rasu, ko kuma wani babban jagora daga cikin jagororin musulunci ya rasu, ko kuma an kashe shi, ko kuma an yi masa yankan rago matsalan. To abin da Allah maɗaukaki yayi umarni daga akan wannan, ko kuma shago ya ƙone, ko kuma gida ya kama da wuta, ko abu makamancin haka, duk wannan musiba ne. To abin da Allah maɗaukaki yayi umarni shine huwa sabru wal istirja'u wal ihtisabu, shine yin haƙuri. Allah maɗaukaki ya umarce mu da mu yi haƙuri a lokacin da musiba take sakowa, haka kuma da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine al-istirja'. Sa'annan kuma da kuma al-ihtisab shine neman samun lada daga Allah. Manufa haƙurin nan da kai kayi shi ne dan Allah, ba wai dan ka rasa abin da zaka faɗa ba. Ka san akwai wanda idan bala'i ya zo ko wata musiba ta zo, musibar ne za ta sa ya shiru ya kasa cewa komai, ba wai ya yi shiru ba ne saboda yana neman ladan haƙurin a wajen Allah Maɗaukaki. Kenan idan ka yi shiru ka kame bakinka saboda neman lada, za ka samu lada insha Allahu ta'ala. Mala yake cewa kama qala ta'ala, kama yadda Allah Maɗaukaki yake cewa wa bashiri as-sabirin, wa bashiri as-sabirin. Wannan ya yanko ta ne daga cikin ayar da ke cikin suratul Baqara, inda Allah madaukake ke cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Sai Allah madaukake ke cewa wa bashiris sabirin. Allah madaukake ke cewa lalle hakika za mu gwada ku, za mu jarabta ku. Manufa za a jarabta mu'minai kenan, bi naqsin min al-amwal, ta hanyar tauye dukiyoyi, wal amwal, bi naqsin min al-amwali wal anfus, da kuma rayuka. Allah maɗaukaki yayi bayanin cewa zai jarabci mu'minai ta hanyar ɗaukar rayuka. Allah maɗaukaki zai jarabce mu ta hanyar ɗaukar rayuka, wa thamarat, haka ma da 'ya'yan itatuwa. Yadda cewa al-Imam al-Baghawi, Allah maɗaukaki ya ji kansa, ya kawo wata magana a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil cewa at-thamarat a nan wasu malamai suna fasarawa da cewa Allah Maɗaukaki zai ɗaukan muku ‘'ya'ya, manufa Allah Maɗaukaki zai karɓi rayukan ‘ya'yanku, domin yana daga cikin musiba kana son ɗanka amma kuma a kan idanka koko a bayan idanka sai Allah Maɗaukaki ya ɗau ɗansa, ya ɗau ɗanka manufa. To a sai ya kawo ma hadisin nan wanda Abu Musa al-Ash'ari, Allah Maɗaukaki ya ƙara yadda gare shi, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Allah Maɗaukaki yana cewa da mala'iku, shin kun karɓo ran ɗan bawa na? Manufa kun ɗauko ran ɗan bawa na, kun cire masa wani ɗaya daga cikin ‘ya'yan itatuwa a samarat kenan. A manufa yana daga cikin abin da shi ɗin yana daga cikin ayyukan wannan bawan Allah shine wannan ɗa da ya haifa. Allah Maɗaukaki ya datar da mu. Sai malam yake ta koro mana ayoyi, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah maɗaukaki bayanin cewa lalle hakika wayannan masu haƙuri a yayin saukan musiba Su ne waɗanda Allah Maɗaukaki yake musu rahama a bayan rahama. Waɗannan mutane da suke haƙuri a yayin saukan musiba su ne waɗanda Allah Maɗaukaki yake tausaya musu. Wa ulaika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne ainihin waɗanda suke shiryayyu, su ne waɗanda suke shiryayyu. Kenan ma'abota sunna waɗanda suke tafi akan tafarki na magabata na ƙwarai su ne waɗanda suke kan shiriya. Idan musiba ta zo suna komawa ne zuwa ga Allah, suna bayyana cewa lalle hakika Allah ya karɓi kayansa, sannan kuma suna yin haƙuri, ba wai saboda sun rasa abin da za su faɗa ba. To malam ya ci gaba da yin bayani. Manufa wannan aya tana cikin suratul Baqara daga aya ta 155 zuwa ta aya ta 157. Malam ya ci gaba da cewa wa fi sahihi anin nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba ta 1294 kenan, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa laysa minna man latama al-hududa wa shaqqa al-juyuba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa baya tare da mu wanda imari kumatu a yayin saukan musiba. An yi mutuwa ne sai mutum imari kumatu, kamar yadda za ku ga 'yan Shi'a suna yi a ranar Ashura. Duk da ina ga ranar Laraba, in manufa ranar 8 ga wata, su a wajen su ita ce ranar 10 ga wata, saboda na ji labarin cewa wai sun yi tattaki a ranar 8 ga wata. Kenan mu yanzu muna 9 ga wata, su kuma yanzu suna 11 kenan ko? Nasallallahu alaihi wassalam. To annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu bai tare da mu wanda ya mari kumatu kuma ya yage aljihu. Manufa idan musiba ta zo sai ya mari fuskarsa ko kuma ya yaga tufafinsa. Wannan baya daga cikin mabiya sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, baya daga cikin masu bin tafarki na musulunci wanda yake ingantacce. Malam ya ci gaba da cewa wa fi sahih anin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo a cikin sahih na al-Imam Muslim da lamba ta 918 daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min muslimin yusabu bi musibatin fa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani musulmi wanda za a same shi da wata musiba, manufa Allah zai dora masa wata musiba, sannan ice inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yace lalle hakika daga Allah muke kuma gare shi zamu koma. Yace Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ya Allah ka bani lada akan wannan musiba tawa, sa'annan kuma ka ainihin maye mun gurbinta da abin da yake mafi alkhairi akanta. Domin bayan musiban nan Allah maɗaukaki yana iya kawo maka wani abin alkhairi ko kuma ya ƙara jarabtarka da abin da yafi wannan alkhairi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa illa azarahu Allah fi musibati, face sai Allah ya bashi lada akan wannan musiba tasa, wa akhlafahu khairan minha, kuma ya musanya masa, ya kawo masa a bayan wannan musiba abin da yake shine mafi alkhairi daga wannan musiba din. Malam Allah maɗaukaki ya ji kansa, bayan yayi magana mai tsayi game da waɗannan bidiyoyi da mutanen Shi'a suke yi a wannan rana ta Ashura, yake cewa wa hadhihi albida tu'malu fil Hindi wal Pakistan wa fil buldan allati yaqtinuha ash-Shi'a wala siyama Iran wal Iraq. Malam yake cewa kuma waɗannan bidiyoyi na nuna bakin ciki da zage-zage ga magabata na ƙwarai, hakika ana yin su a Indiya da Pakistan da kuma birane waɗanda 'yan Shi'a suke zama a ciki, yake cewa musamman ma Iran da kuma Iraki da kuma Bahrain. Malam yake cewa wa iqamatu li hafalati al'aza wan niyahati wal jaza' wa tasyir as-suwar wa darb al-hudud wama ashbaha dhalika mimma yasduru minhum في يوم عاشوراء وما قبله من شهر محرم، إنما يعتقدون بذلك القربة إلى الله وتكفير السيئات. ما لا yake cewa lalle hakika wannan ababen da suke yi na yin tarurruka na biki wanda suke yi, manufa taro da suke yi na bakin ciki da kuma ta'aziyya da kuma koke da kuma nuna bakin ciki da kuma ɗauke-ɗauken hotuna Da kuma marin fuskokinsu da suke yi da kuma ababen da ya kama da haka, wai suna yin shi ne domin neman kusanci zuwa ga Allah da kuma ainihin neman kankarar zunubai, kankarar zunubai. To kun ga abin mamaki, a tafarkin 'yan Shi'a suna ganin cewa wannan ife-ife da suke yi a ranar Ashura da zagin magabata na ƙwarai, su suna ganin cewa wai su Allah zai gafarta musu ne, wai su za su nemi kusanci ne zuwa ga Allah. Malai yake cewa wa dhunubin lati sadarat minhum fi sanati kulliha, da kuma zunuban da suka aikata a cikin shekarar gabaki ɗaya. Walam ya'lamu anna fi'lahum hadha mimma yujibu at-tarada wal ib'ada min rahmatillah. Malai yake cewa kuma ba su sani ba cewa lalle wannan aikin da suke yi na zagin magabata da ƙwarai da dukan jikinsu da marin fuskarsu da kyakketa jikinsu da wuƙaƙe, wanda yana daga cikin abin da yake nisantar da su daga rahamar Allah Maɗaukaki. Kenan 'yan Shi'a ma suna zaton cewa wai aikin da suke a ranar Ashura, wai na ainihin zage-zage da suke ga magabata na ƙwarai, suna ganin cewa wai wannan zai gafarta musu zunubai. To menene yake gafarta zunubai a tafarki na sunna? Abinda aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine hadithin da aka rawaito da Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda gare su, ya rawaito, a wanda al-Imam Muslim ya rawaito shi, haka ma Ahmad bin Hanbal shi ma ya rawaito shi a cikin Musnad. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karo daga Ibn Abbas, Allah ya kare yadda gare su, annahu qal, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa hadithin Abi Qatada ne, afwan, hadithi na Abi Qatada Harith bin Rabi'i al-Ansari, Allah ya kare yadda gare shi. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim da lamba ta 1163. An Abi Qatada radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun min kulli shahrin, azumin ranaku guda uku a cikin kowane wata, wa Ramadana ila Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan zuwa wani watan Ramadan din, fa hadha siyamu dahri kulli. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kai hakan kowane wata na Allah sai ka azumci kwanaki uku, sannan kuma ka kasance ka azumci watan Ramadan zuwa wani Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tamkar ka azumci shekaran ne gabaki ɗayansa. Kenan ladan da zaka samu a wajen Allah kenan. Wa siyamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla. Sa'annan kuma azumin ranar Arafa, ina fatan Allah maɗaukaki ya gafarta zunuban da mutum ya aikata a cikin shekarar da ta gabaci wannan rana ta Arafa ɗin. Sai Allah sallallahu alaihi yake cewa wa sanata allati ba'da, da kuma shekarar da take gaba, manufa bare da baɗi kenan. Sai Allah sallallahu alaihi ya ce wa siyamu Ashura, wa siyamu yawmi Ashura, haka ba azumin ranar Ashura, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla. Ina fata Allah ya kankare zunubin da mutum ya aikata a shekarar da ta manufa ta kasance ta bara kenan. To wannan shine abin da ya tabbata. Wannan shine idan kai Allah maɗaukaki, in Allah ya yarda, Allah maɗaukaki zai gafarta maka zunubanka da ka aikata a cikin wancan shekara. Ba wai aikin da 'yan Shi'a suke yi ba na ainihin dukan kumatunsu da kuma yaga tufafinsu da kuma zagin tsarkakan mata, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha da Hafsa, da kuma zagin Abubakar da Umar da sauran sahabbai waɗanda abin bai shafa ba. Wannan aikin da suke yi ba kusantar da su zuwa ga Allah zai ba kamar yadda su suke tsammani.
A malam Allah maɗaukaki ya ji kansa ya ci gaba da cewa wa sadaqa Allah ta'ala alqa'ilu fi muhkami kitabih, kuma Allah maɗaukaki yayi gaskiya da yake faɗi a cikin littafinsa, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan, shin wannan wanda shedan ya ƙawata masa mummunan aikinsa har yake ganin sa cewa aiki ne na ƙwarai, aiki ne mai kyau, fa inna Allah, shin yayi daidai da wanda ya kasance akan tafarki na Allah, wanda Allah madaukake shiryatar da shi? Fa inna Allah yudhillu man yasha, lalle haƙiƙa Allah yana batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, kuma yana shiryatar da Wanda ya ga dama. Wannan aya tana cikin Suratu Fatir, kuma ita ce aya ta 8. Malam ya ci gaba da cewa wa qala azza min qa'il qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, kace da su, shin na gaya muku waɗanda suka yi asara ayyukansu? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, su ne waɗanda ayyukansu suka ɓaci a cikin rayuwar duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, kuma su suna zaton cewa lalle hakika su din sun kyautata ayyuka. Wanda magabata na ƙwarai sun fassara wannan aya, daga ciki akwai fassara ta ainihin Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda gare shi, kamar yadda al-Imam al-Baghawi, Allah ya ji kansa, yake rawaitowa a cikin littafinsa mai suna Ma'alimut Tanzil, na littafi ne na tafsiri wanda Sheikh al-Imam al-Baghawi ya wallafa shi. Ali bin Abi Talib, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa hum ahlu harura, su ne mutanen harura. Su wane ne mutanen harura? Su ne khawarij, wayanda suka ware suka ja jikinsu daga cikin musulmai, suka je suka tsaya a wannan dutse na manufa harura, wanda ake kiransu da alharuriya. Yawwa, su ne khawarij, manufa a 'yan boko haramun kenan. Allah Maɗaukaki ya kiyaye. Saboda lalle hakika 'yan bid'a suna ganin cewa aikin da suke yi neman kusanci ne zuwa ga Allah, suna ganin cewa ai su sun kama tafarki ne na aljanna. Domin ɗan bid'a kamar misali ɗan Boko Haram zai kashe ka, ya kashe musulmi, ya sa bama a cikin masallacin musulmi, kuma a zuciyarsa yana ƙudurta cewa yana samun kusanci ne zuwa ga Allah, kuma ma in ya mutu ma a wannan halin yana ƙudurta cewa zai haɗu da 'yan matan aljanna. Wannan shine abin da manufa 'yan bid'a suke yi. To haka su ma 'yan shi'a su ma suna nufin cewa wannan abin da suke yi na manufa zage-zagen magabata na ƙwarai, matan Annabi sallallahu alaihi Aisha da Hafsa, da kuma sahabbai wanda Allah maɗaukaki ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da shi da nassin Alqur'ani. To amma kuma wayannan mutane sai suke ganin cewa ai bacin su da suke yi, ai zagin nan da suke yi nasu, ai la'antar nan da suke yi ta sahabbai, suna ganin cewa wannan kusanci ne zuwa ga Allah, kuma suna ganin cewa in sun yi hakan a ranar Ashura, ai Allah maɗaukaki zai gafarta musu zunuban da suka yi a cikin shekarar da ta gabata. Yan uwa musulmi, mun riga mun ji abin da ya zo a cikin sunna na cewa lalle hakika wannan azumi na Ashura, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana fatan Allah ya gafarta wa mutum a zunubin da ya kasance a cikin shekara da take ainihin manufa ta shuɗe kenan. Allah Maɗaukaki ya datar da mu. Ga wanda ya kasance bai yi wannan azumi na 9 ga wata ba, tunda an riga an kwadaitar, kuma ga hadisi nan an riga an ja wanda Annabi sallallahu alaihi yake bayani akan falalarsa. To wanda bai samu yayi azumin 9 ga wata ba, to babu laifi, kana iya yin 10 ga wata, kana iya yin na 10 ga wata wanda dama shine azumin Ashura din, sannan kuma kana iya haɗawa da kuma na 11 ga wata domin ka saɓawa mushrikai, ka saba ma Yahudawa. Yawwa, saboda hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda gare su, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumu yawma Ashura, ku yi azumin ranar Ashura, wa khalifu fihi al-yahuda, kuma ku saba wa Yahudawa a cikin sa, wa sumu qablahu yawman aw ba'dahu yawman, kuma ku yi azumi azumin kwa yini ɗaya a gabanin ranar Ashura, sa'annan kuma ku yi ko kuma ku yi azumin yini ɗaya a bayan ranar Ashura. Manufa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hadisin yayi bayanin cewa a yi azumi, a azumci ranar 9 ga wata, sannan a azumci shi 10 ga watan, ko kuma in ka azumci 10 ga watan Sai ka haɗa da na 11 ga watan. Almuhim, abun manufa a nan shine ka saba ma Yahudu, saboda Yahudu sun kasance suna girmama ainihin ranar 10 ga wata ɗin ne. Sai Annabi sallam shi kuma sai kasance yana azumtar wannan rana, kamar yadda aka gaya mai cewa ai wannan rana ce wacce Allah Maɗaukaki ya tseratar da Annabi Musa, sannan kuma ya halakar da Fir'auna. Sai Annabi sallallahu alaihi yake cewa ai mu ne muka fi soyuwa ga Annabi Musa akan wayannan Yahudawa. Sai shi ma ya azumce wannan rana, kuma ya umarni da azumce wannan rana ta Ashura, wato gobe kenan. Saboda haka yan uwa musulmi, mu dage ƙwarai
akan wannan azumi, mu kasance kuma muna masu sabawa ainihin ahlul kitab. Wani zai ce to ai imani a zuciya take. Eh, haka ne, Annabi sallallahu ya san da haka. To kuma sai ya kasance aikin ma an kudurta a kuduri, an saba musu a cikin kuduri, sannan kuma an saba musu a cikin aiki. Yawwa, ba aka ce to ai tunda na mun riga mun imani na cikin zuciya, saboda haka ko da ka an ganka ka sa dan kunne ko kana sauraron waƙan arna a yi maka magana, sai ka ce to ai imani na zuciya. A ba haka ba ne, ba haka ba ne. Lalle imani yana zuciya, to amma nan wajen kuma ana buƙatan kuma aiki. Eh, saboda imani shine faɗi da harshe da kuma gaskatawa da zuciya da kuma aiki da a ainihin gabbai.
A inda muka yi daidai muna roƙon Allah maɗaukaki ya babu lada, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.